Amma abin da zai kawo mutane jin daɗi shine idan sun samu ilimi, sannan an inganta noma. Don wajen inganta noman mutane za su wadata. To shine ake kawo arziki. Shi yasa wani lokaci akan ce, sai ka ji muna ji ana ce GDP din, wato gross domestic product namu, wato tattalin arzikin ƙasan, yana ƙaruwa kowane lokaci, amma mutane ba sa wadata. Mutane suna cikin talauci, amma ƙasan an ce tana ƙaruwa da arziki. Wato wani abin nan ne bature kan ce wani dichotomy ne yake abin nan, a contradiction ake cewa. Gashi an ce ƙasar mu kullum ana samun mafa, sun ce 6 zuwa 7% haka yake karuwa a kowane shekara. To amma mutane arzikinsu ba karuwa haka. Me yasa? Shi yasa in masu ilimin wannan diddigin tattalin arziki za su zo su yi sharhi a kai, za su ga cewa abun da daban ne. Wancan abun tarin arziki ne, abubuwa ne da galibi suke zuwa ma gwamnati. Amma muna son mu ga abubuwan da suke zuwa ga jama'a, yadda mutane za su samu wannan albarkan ƙasar nan, albarka na noma da kuma waɗannan abubuwan da ya same su, wanda su za su yi aikinsu kuma su samu ladan wannan aikin, shine zai kawo musu arziki. Shine babban matsala.
Haka. To, a ta kusa da ƙarshe, ranka daɗe, idan muka ɗan waiwayi baya kaɗan, tunda ka riƙe matsayi da dama a harkar soja, akwai waɗansu 'yan Najeriya da suka kawo ra'ayin cewar ya kamata kowace jiha ta mallaki 'yan sandan jihohi. To, a matsayinka na tsohon jami'in tsaro, ya za ka kalli wannan batu?
No, a'a, kamar abubuwan da muke yi ne na kawo wannan sha'anin tsaro nake faɗa muku. Akwai abubuwa wanda yake lokacin bai yi ba. Kamar yanzu abubuwan da suke faruwa na a ƙaramar hukuma da jihohi da sauransu. Akwai abubuwan da muke cewa 'yan siyasa su ne aka ba su wannan mulkin. To amma da yake har yanzu abun namu bai zauna ba sosai, har yanzu abun namu bai zauna ba sosai, ba za ka ɗauki wannan babban aiki ka danka mutane kalilan wanda yake har yanzu su ba su tabbatar da abin ya shiga jikinsu ba, su san cewa wannan abin aiki ne tukuru, ba wani jin daɗi ba, aiki ne tukuru wanda yake na jama'a da kuma na ƙasa baki ɗaya. A hankali a hankali 'yan siyasan mu za su koyi wannan abun, amma a halin yanzu ba su kai wannan ba. Idan aka yi abin nan, aka ce an ba jihohi wannan na 'yan sanda, ba zai kyau ba. Ba mu kai wannan mukamin ba. Yanzu ma haka ɗin nan ana nan ana ta muhawara akan maganan kwamishin na yin zaɓe, saboda a duk jihohi da aka yi zaɓe a ɗan tsakanin nan, wannan jam'iyya wanda take jam'iyyar gwamna ita take cin komi jam'iyyar. Saboda haka duk wani ɗan adawa ba shi da tasiri da zai taka, ba shi da rawan da zai taka a duk zaɓen da za a yi na ƙaramin hukuma a jiha. Wannan na waɗanda suke mulki su za su karɓi abinsu. Saboda haka abin da ake gudu, abin da ya faru a can baya lokacin da waɗanda suke mulki za su yi amfani da waɗannan institutions ɗin, wato waɗannan abubuwa kamar su police da sauransu, su 'yan sanda, a dakushe waɗanda suke 'yan adawa, a hana su kuni, a ci mutuncinsu da sauransu. To shine ake gudu. Muna ganin cewa har yanzu 'yan siyasanmu ba su kai wannan gwanin taɗin da sanin abin da ya kamata a halin yanzu ba. Muna ganin nan da shekaru za mu san iyakan abin da za mu iya yi da abin da ba za mu iya yi ba. Kuma za mu iya, mun san lokacin za mu iya bin kundin tsarin mulki wanda ta ba kowa mulki, ta ba kowa abin da zai yi, abin da ba zai iya yi ba. Don ka ce kana gwamna ba ce za ka iya yin wannan, da akwai abin da za ka iya yi, akwai abin ba za ka iya yi ba. Saboda haka idan an bi tsarin mulki, duk wannan yana nan. To su wanda suka yi tsarin mulki sun ɗauki abu ne wanda yake kowa zai yi abin da ya kamata.
To ba mu kai wannan lokacin ba tukuna. Ni ina ganin za mu ɗauki nan shekaru kafin mu soma maganan 'yan sanda. Amma abin da ya kamata, abin da nake faɗa kowane lokaci, 'yan sandan ƙasar nan sun yi kaɗan. Kamata ya yi mun ɗauki 'yan sanda mun nunka ba nunkiya aƙalla biyar na 'yan sanda da muke buƙata a ƙasar nan. Aƙalla mu nunka biyar saboda mu samu tsarin mulki. Abin da ke faruwa yanzu shine kowane lokaci a tsammanin cewa ba tsaro ne a ƙasan, amma abin da ya faru shine cewa ba mu da 'yan sanda da ya kamata. Sai muka kai ga lokacin da ake amfani da soja suna aikin 'yan sanda, kuma wannan bai kamata ba. Kar aka aikin soja aikin soja ne, wato sai abu ta kai intaha, wato abu ya kai makura, sannan za ka jawo soja. Amma kawai haka saboda an samu cunkoso a hanya sai ka ɗauko soja ka ce ya zo, wannan ba soja bai kamata ya zo nan ba. Aikin soja yana nan aikin soja. In abu ta kai intaha, an samu wato abu al'amura sun taɓarɓare, an rasa mafita, to sai a kawo soja saboda su gyara. Gyaran soja kuma kamar yadda ake cewa na ba ma son Allah ya mana gyara, because in ya mana ba zai mana kyau ba. To haka ake so in soja ya zo zai shi ba zai tsaya bai san kowa ba, shi zai so ya kawo zaman lafiya ne kawai a nan, ba wai ko kaiwa ne kaiwa ne ba. Duk wanda abin ya same shi shikenan. To abin da ya kamata kenan mu ɗauki 'yan sanda. Kuma abin da ya kamata mu yi wajen ɗaukan 'yan sanda ɗin, kar muka irin ɗaukan 'yan sanda da aka yi a baya. Shikenan sai a sa a jarida cewa ana son a ɗauki 'yan sanda kaza kaza kaza, a ce duk wani mai son shiga 'yan sanda ya zo wuri kaza. To kaga wannan ba taimaki jama'a ba. Abin da ya kamata a yi, a koma can yadda ake yi da. Duk wani wanda yake son ya yi irin aikin ɗan sanda musamman, an san ya fito daga wani wuri ne, ko ana cikin gari ne, an san unguwansu. Akwai mai unguwa, akwai daga nan akwai dakaci, akwai hakimi. Kamata yi a soma tantancewa waɗanda za su shiga 'yan sanda. Don abin da yake faruwa ɗan kwanaki can baya, na tsammanin suna ƙoƙari su gyara wannan, sai a ɗauko mutum kawai wani ƙaton ɓarawo, sai ya zo sai kawo sunan shi, ana neman 'yan sanda, sai ya zo ya sa takardar shi, sai a zo a kira shi. To yana da alaman cewa na da ƙarfi zai iya wannan, yana ya ɗan yi makaranta, za a ɗauke shi. Shi kenan aka zo, shi kenan za a ce za a yi gudu, aka yi gudu zai ci na. Shi kenan sai a ɗauko mana, sai a ɗauko tittikan ɓarayi, tsananin ɓarayi, a ce sun zama 'yan sanda. To kana tsammanin ya wani irin kwaɓashala za a yi? Ka je ka ɗauko wanda yake dama ɓarawo ne, ka zo kuma ka ce shine zai zo ya kare jama'a daga ɓarayi na. Saboda haka ya kamata mu canza, mu ga cewa lallai an tantance jama'a daga wanda suke birane ne, akwai unguwanninsu da sauransu, waɗanda suke can karkara ne, akwai ƙauyukansu inda suka fito, a so mu tantance su daga can. Sannan daga baya su waɗannan waɗanda suke wanda aka naɗa su saboda su yi wannan ɗaukan 'yan sanda ɗin, su yi amfani da waɗannan institutions ɗin, su yi waɗannan da waɗannan institutions ɗin na masarautu, saboda a taimake su tantance waɗannan yara, a san uban mutum, a san inda ya fito da sauransu. Amma a yi ƙoƙari kada a riƙa ɗaukar mutane kawai inna rididi, kawai mutum su zo su shiga layi su yi gudu, a zo a shiga lissafi wanda suka iya tsalle da sauransu, a ce an ɗauke su 'yan sanda.
Za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai a lalube mu don jin ci gaban tattaunawar tamu da mai martaba Sarkin Lere, Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma ya yi bayanai da dama sosai. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan shiri. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.